أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, kuma a wuri mai albarka shine masallaci ɗakin Allah. Muna addu'a ibadu da muke yi Allah ya karɓa mana, inda muka gaza saboda rauni na ɗan adam Allah ya ji tausayin mu ya yafe mana ya karɓa haka. Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. A wannan aya Allah madaukakin sarki yayi umarni da abubuwa guda uku, sannan yayi hani da abubuwa guda uku, sannan sai Allah ya ce wannan wa'azi ne yake yi wa al'umma domin al'umma su wa'azantu. Da wannan ne malamai suka gane abin da ake cewa wa'azi shine umarni da abu mai kyau da hani da mummuna. Domin da Allah ya umarni da abubuwa guda uku masu kyau, ya yi hani da abubuwa guda uku masu kyau, sai ya ce wannan wa'azi ne wanda yake yi mana. Shi yasa malamai suka ce wannan aya tana ɗauke da wa'azin Allah da kansa. Allah da kansa shi yake wa al'umma wa'azi a cikin wannan aya. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga limamai a masallatan Juma'a da dama idan suka zo kuɗuba, kamin su ƙara kuɗubar sai sun karanta wannan aya. Ko da sun je can ƙarshen kuɗuba an kusa a kai ƙarshe, wato a tattara kuɗubar a kulle ta gaba ɗaya, za ka ji malamai da limamai akan mimbarori suna yawan maimaita wannan aya. Wannan kuma magabata da dama wannan ɗabi'a ta su ce. Ba komai yasa maluma suke maimaita wannan aya a kuɗubobi ba. Shi Juma'a in an zo kuɗuba kamin a gama ka ji an maimaita ta, sai saboda abubuwa muhimmai waɗanda ayar ta kunsa. Al'umma ba ta zama lafiya idan wannan ayar ba ta samu gindin zama a cikin al'ummar ba. Muna buƙata, muna roƙo Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ayar ta kunsa. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah ya amuru bil adli, yana umarni da adalci. Wannan shine abu na farko wanda ayar take ɗauke da shi, shine umarni da adalci. Abinda ake cewa adalci shine kowane abu a aje shi ne ya kamata a aje shi. Idan aka aje abu ba wanda ya kamata a aje shi ba, to ba a yi adalci ba. Shi adalci wato da sama da ƙasa da adalci ne duka suka tsaya. Wannan ne dalilin da yasa musulunci kallon da yake yi wa adalci ba sai kana hulɗa da musulmi ba, ba sai kana hulɗa da ɗan uwanka Ahlus sunna ba, ba sai kana hulɗa da ɗan uwanka na jini ba. Shi adalci bai da boda, kowa kake hulɗa da shi dole ne ka masa adalci. Domin Qur'ani cewa wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Idan aka ce annas, kaga da musulmi da kafiri akwai wanda bai shigo ciki ba, dukkan su sun shigo ciki. Shi yasa musulunci da ya zo magana adalci ba a ce wa idza hakamtum bainal muslimina ba, ba a ce wa idza hakamtum baina aqrabaika ba, ba a ce wa idza hakamtum baina ahlika ba. Ko da wane ne, duk dai wanda ya cancanci a kira shi da annas, ko babba ko ƙarami, ko yaro ko babba, ko na kusa da kai ko na nesa da kai, shi adalci a kallon tabaran musulunci wajibi ne kai adalci. Ina ba da fahimci wannan. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga a duk lokacin da musulmi yake shugabanci sai ga an samu dama dama. Me yasa ake samun dama dama? Saboda shi wannan aya tana control din shi. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ya san Allah ya dora masa ya adalci, Akan musulmi, ya adalci akan wanda ba musulmi ba. Idan kaga musulmi ya yi shugabanci ya cuci wanda ba musulmi ba, to musulmi bai san addini shi ba. Ba addini shine ya karantar da shi ya cuci wannan ba, shine kawai ya bar karantarwa addinin sai ya aikata abin da ya ga dama. Amma idan ka ɗauki jagoranci irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kalifofi da suka biyo baya, za ka ga irin wannan cikakken adalcin a cikin rayuwarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓi bakuncin nasaran Najran. Nasaran Najran sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ziyara. Kiristoci ne, sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a masallaci. A masallacin malamai suka ce bayan sallar la'asar annabi ya ce a shigo da su cikin masallacin. Ba musulmai ba ne, amma annabi ya karɓe su a ina? Ya karɓe su a cikin masallaci. Bayan ya karɓe su a cikin masallaci, an fara tattaunawa, suka ce ya Rasulullah, lokacin ibada mu ma yayi, za mu yi. Annabi ya ce ku yi sallar ku a cikin masallaci, babu matsala. Suka yi sallar su ne ta kiristoci a ina? A cikin masallaci. Wannan shi zan zama to idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Shi musulunci yana yi wa kowa adalci. Kun ga dai ƙarshen girmamawa da za a yi wa kirista shine a bashi dama yayi ibadarsa a cikin masallaci ɗakin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya karantar da duniya darasi gaba ɗaya ya sa yi wannan. Wannan ne dalilin da ya sa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an taɓa samun wani musulmi ya je sata. Da ya je sata, ya saci sulke ne, amma da ya saci wannan sulke, wato sai ya sanya shi a cikin wato buhun gari. To ashe buhun garin ya huje, saboda haka da ya ɗauko yana tafiya, kaga garin zai rinka ne, zai rinka zuwa, saboda haka garin zai nuna sawun barawo. To amma da ya tashi, maimako ya je gidansa ya kai, sai ya je gidan wani bai ya kai masa, ya ce gashi ya aje mashi. Bahu da ya karɓa ya aje shi, kuma daga nan ya karisa gida. Da safe an yi sata a bisa sawun barawo, sai aka bi inda gari ke zuba, ba a yi mulki ba har ina, har gidan bai hude. Ana yin sashin kuma aka samu surke a cikin buhun gari. Aka ce Allah ya kama ka. Ya ce wallahi ba ni Allah ya kama ba, dan uwanku musulmi shine wanda ya sato ya kawo mun ajiya. Karshe aka zo aka fara ne, aka fara ainihin wato bincike. To ƙarshe sai ga asirin musulmi yana nema ya tono. A lokacin kuma lamarin addini yayi zafi sosai. A ce ga musulmi yayi sata, abun kunya yayi girma. Sahabbai suka ce bai kamata mu bar wannan ya kulla ba, a samu a yi rufa rufa ne a rufa wa kai asiri, kada a bari asirin wannan musulmi ya ainihin tono. Aka yi kwamiti, aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rasulullah, maganar nan ta fito aka gane musulmi ne ya sata, to masu sha'awar shiga musulunci ma za su fasa, za a bata mana suna, shi an ce musulman ba shi barayi ne. Amma shi dama wannan bai hude ne, Allah ne da ya tsine masa albarka, kaga babu matsala. To a dan rurufa shi wannan a cece shi, a bari da shi bai hude ya zama shi ya shiga matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamin ya magana, sai ga Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma. Sai da Allah ya saukar da ayoyi wajen guda 8 domin a kare haƙƙin wannan bai hude kwara ɗaya. Allah yake ba mu yadda ba. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala takul lil kha'inina khasima. Kar ka kuskura ka zama lauya mai kare waɗanda suka ha'inci kansu. Wannan musulmi ya riga yayi sata, yayi ha'inci. To tun da ya riga yayi sata yayi ha'inci, kai annabi Allah yake ban yadda ka zama lauya da zaka bashi kariya ba. A tona mashi asiri a hukunta shi, shine abin da Allah yake so a yi. Ba Yahude kuma a gaya wa duniya ba barawo ba ne, yana nan lahiyar shi kalau bai da matsala. Wannan dole a fito, in ma kun yi rufa rufa a lahira za a yi buɗa buɗa, ƙara ku buɗe ta daga nan a huta. Wannan shi zai nuna maka adalci irin na me, irin na addinin musulunci. Shi yasa a musulunci a wajen ba da shaida, wato abin da musulunci yake so in zaka ba da shaida, to ka tsaya ka yi adalci wajen ba da shaida. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina billahi shuhada'a bil qist. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama masu tsayuwa don Allah, ku ba da shaida da adalci. Wannan kiran da Allah madaukakin sarki yake yi wa wato ainihin wato mutanen duniya kenan. Allah madaukakin sarki ya ce kai walau ala anfusikum, sai ce ne ko da wannan laifin da aka aikata akan karan kawunan ku ne, aw walidaini, ko kuma iyayenku guda biyu, wal aqrabina, ko dangin ku na jini. Idan kai ne baka da gaskiya, ko yanke maka hannu za a faɗi gaskiya.
Ka ce alƙali, eh, gaskiyar magana ni ne bana da gaskiya. In akwai sassauci to akan yadda za a yi, amma dai ga yadda gaskiyar magana take. Ka ba da shaida akan karan kanka, kuma wajen ba da shaidar kai ne ka yi gaskiya. A wal walidaini, ko da babanka aka kawo kotu aka ce ka ba da shaida, ka san abin da ya aikata, zo ka faɗi gaskiya a gaban alƙali. Ce alƙali, eh, to gaskiyar magana ba maka yi haƙuri don ka san musulunci abin da ya tanada, amma dai gaskiyar magana kai baba kai ka fara mari shi kamin ya baka kutufo. An faɗi gaskiya ko ba faɗi gaskiya ba? To wannan shine kaida ta addinin musulunci. Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabi, ko da dan uwanka na jini, kani ko wa, kawu ko baffa, idan zaka ba da shaida, ka ba da shaida tsakaninka da Allah. Malamai suka ce wato ita wannan ba da shaida da ake so ka yi, abin da ake buƙata kawai ka kalli Allah madaukin sarki wajen ba da shaidar. Shi yasa Qur'ani ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Na'am, wanda zaka ba da shaidar, shaidar ta fada kansa, mai kuɗi ne ko talaka ne, kar wannan ya dame ka. Allah ya fi talakan cancanta a bi umarninsa, Allah ya fi mai kuɗin cancanta a bi umarninsa. Kar ka damu da talaka ne, yanzu ma da kare ke ciyar da iyalansa ga yara ƙanana, in da ba da shaida aka kai shi kurkuku, matansa da yaransa ƙanana duk za su shiga wahala. Babu wanda ya dora maka wannan. Kai dai ka fito ƙarara ka faɗi gaskiya, ka isarwa wato ainihin al'umma da hakikanin abin da ya faru. Idan baka yi wannan ba, wannan tausayin ba lada za ka samu ba, jahannama zai haifar maka a ranar tashin alkiyama. Haka idan mai kuɗi ne, kada saboda ganin mai kuɗi ne ya sa a yi rufa-rufa, wanda babban matsalar da ke faruwa kenan. Wani dan uwa yana ba da labari, wani irin ana zaune a fadar wani mai kuɗi, a banda irin fadar nan ta ci dumame da shan miya. Sai wani talaka yana magana, sai ke cewa Alhaji, ka san abin da ya faru? Alhaji ya ce a. Ya ce wallahi sabbin kore na sayo, an san kwarya. Ya ce sai na aje a cikin wani ɗaki, na daɗe ban duba ba, kawai yau da na je duba sai na samu ɓera ya shiga duk ya bi koren nan ya huhuda su. Yana kai wannan akwai ɗan shan miya a gefe, sai tun tsire dariya. Ya ce kai saurara, idan kana buƙatar Alhaji ya taimaka maka ba sai ka yi ƙarya ba, shi Alhaji babu ruwan shi. Amma in ban da ƙarya a sai bishiyar da rahimu bika tarhiban harar, amma in ban da ƙarya ya za ka kace bera ya huda ƙwarya? Ina bera ina iya huda ƙwarya? A bera ba zai huda ƙwarya ba. Mai kuɗin ya ji wannan magana, ashe mai kuɗin da yake da saurin imani, magana ta bata masa rai, amma sai ya daure bai ce komai ba. Sai ya bari sai da aka ɗan yi kwanaki an ɗan daɗe kamar an manta. Ranar an haɗu ana cin abinci, mutumin nan na nan da ɗan shan miyan nan na nan duka suna zaune. Sai Alhaji ya ce kai, ban taɓa sanin matsalar bera haka take ba sai kwanan nan. Aka ce me ya faru Alhaji? Ya ce wasu galmuna na sayo na shanu domin huɗa, sai na aje su a wani sito na bakin kasuwa. To wani gani na galmuna na shanu ban je na duba ba, kawai yau da na je na duba sai na samu bera, wato galmunan na shanu duka ya huda. Wani ɗan shan miya ya ce lalle lalle, sai Alhaji ya ce baka san wa ake ciwo bera ba. Ai bera da kake ganin shi matsiyaci ne, haƙoran sannan ko ƙarfe ya samu in yayi ƙurus sai ka ga ya huda. To kaga talaka ya ce ya huda ƙwarya saboda bai da koko ba a rena masa hankali, an ce ƙarya yake yi. Mai kuɗi ya ce an huda, sai na ya huda ƙarfen garban shanu, amma saboda akwai naira a hannunsa an ce bera matsiyaci ne zai iya ce da haka. To kaga wannan al'umma akwai adalci a cikinta? Babu adalci a cikinta. Shi yasa Allah ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Ko da talaka ne ko da mai kuɗi ne, ba wanda ake buƙata ka duba ba. Abin da ake buƙata ka duba girman Allah madaukin sarki ake so ka duba. Malamai suka ce adalci yana da faɗi ƙwarai da gaske a babin shugabanci. Shugaba bai iya zama mai adalci sai ya yi wa al'ummarsa abubuwa guda uku. Abu na farko, sai ya yi adalci wa al'ummar gaba ɗayanta, bai raba ta biyu ya mai da su 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa ba. Wannan shine irin wato shugabancin Fir'auna. Wannan shine mulki irin nawa? Irin na Fir'auna. Qur'ani ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna ala fil ardi yayi dagawa a bayan kasa, inji Allah madaukakin sarki. Shi Fir'auna Allah da kansa ya ba da shaida, ya ce ana neman mutakabbirin jabbar a same shi. Allah wanda ya san duk wanda suka zo duniyar nan da abin da suka aikata, sai yake ba da shaida akan Fir'auna cewa ala fil ardi. Allah yake wa ja'ala ahlaha shi'an, sannan sai ya sanya wato mutanen ƙasarsa da yake shugabanci, maimakon ya rungume su gaba ɗaya, saboda Fir'auna azzalimi ne, sai.
Sai ya raba su ya mai da su ƴaƴan bora da ƴaƴan mowa. Akwai danginsa Kibɗawa da ƴan ƙabilarsa da ƴan yankinsa, to su ne masu jin daɗi a cikin ƙasa, su ake turawa dukiya ta ƙasa. Wato lokacin kana karanta ayoyin Alƙur'ani sai kamar a rana aka saukar da ayoyi. Wannan ayar a Najeriya aka saukar da ita? Ba a Najeriya aka saukar da ita ba. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, sai ce waja'ala ahlaha shi'an, sai ya raba wato ƴan ƙasar ta sai mai da su ƴaƴan bora da ƴaƴan mowa, danginsa da ƴan uwansa da ƴan yankinsu da ƴan ƙabilarsa Kibɗawa, su ne waɗanda ke cin moriya, su ne waɗanda suke fantamawa a cikin ƙasa. Amma sauran bani Isra'ila waɗanda ba danginsa ba, ba ƴan ƙabilarsa ba, ba ƴan yankinsa ba, su kuma aka bar su sun ke ƙasassa, banda azaba da bala'i babu halin da suke ciki. Shine waje ala ahal hashiya. Sai Allah ya ce yastafifu ta'ifatan minhu. Ba nan ya tsaya ba, wayanda ba ƴan yankinsa ba, ba ƴan ƙabilarsa ba, ba jama'arsa ba, duk hanyar da zai je ya raunana su sai da ya ɗauki wannan matakin. Ya raunana su ta fuskar tattalin arziki, ya raunana su ta fuskar aikin gwamnati, ya raunana su ta fuskar zamantakewa, ya raunana su ta fuskar suna, a bata musu suna, a ce su ne mutanen banza, su ne ci ma zaune. Shine yastaqifu ta'ifatan minhum. Ba nan kaɗai ya tsaya ba, sai ya ga cewa ya kamata ya rage adadin yawan waɗanda ba ƴan yankin su da ƴan ƙabilarsa da dangin su ba. Shine yuzabbihu abanahum wa yastahyi nisa'ahum. Ƴaƴansu maza ya bullo hanyoyin da aka rinka bi ana kakkashe ƴaƴansu maza, ƴaƴa mata kawai ake bari, har sai an kai matsayin da duk wani namiji matashi sai an rasa shi daga bayan ƙasa, saboda yana buƙata kada a ce sun ƙara farfadowa har abada, ya zama an karya su, an raunana su raunanawa na ƙarshe gaba ɗaya. Shine yuzabbihu abana'ahu wa yastahyi nisa'ahum. Wai duk me yasa yake ɗaukan wannan mataki na karya wayanda ba ƴan ƙabilarsa ba, na karya wayanda ba danginsa da ƴan uwansa da jama'ar yankinsa ba? Dalilin shine ya za a yi shugabanci bai kubuce ya dawo zuwa ga wannan kabilar ba. Wannan kawai shine dalilin da yasa yake ta wannan ta'addanci. Ya za a ya zama har ƙasa ta nade su waɗannan da ya ɗauka cewa ƴaƴan bora ne ba ƴaƴan mowa ba ne, har abada ya zama shugabancin ƙasa ba zai koma zuwa ga hannunsu ba. Abinda Fir'auna yake nan. Sai Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lallai shi ya kasance cikin masu ɓanna. Allah ka tsare mu daga shugabanni masu ɓanna. A sanadiyar wannan sai Allah ya ƙirga wasu abubuwan da zai yi wa waɗannan waɗanda aka kaskantar da su, aka cutar da su, matuƙar sun tsaya ga Allah madaukakin sarki ba su kauce ba. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithina wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzaruna. Kaji kamar yau aka sauka da ita. Allah ya ce to tunda abin ya zama haka, yana ganin da dabararsa da ta'addanci da kisan gilla wa waɗanda yake ganin ba jama'arsa ba, duk da Allah ya bashi shugabancin su gaba ɗaya, yana ga wannan shi zai sa shugabancin sai ya dore, wannan shi yasa shi zai sa shugabancin ba zai taɓa kubucewa ya koma zuwa ga waɗannan ba. Sai Allah ya ce to mu kuma ga abin da za mu musu, wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce to mu kuma muna nufin za mu yi baiwa wato zuwa ga waɗannan da aka raunana su, aka wulaƙanta su, aka cutar da su, aka kare tattalin arzikinsu, aka kashe mazajensu, aka yi musu ta'addanci iri-iri. To Allah ya ce to mu kuma muna nufin za mu yi wata baiwa, za mu nuna tausayinmu zuwa ga su waɗannan mutane. Shine wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi. Me za mu musu na biyu? Allah ya ce wa naj'alahum a'immatan, za mu mai da su su zama su ne shugabannin. Shugabancin za mu karɓa mu danka musu, inji Allah madaukakin sarki, saboda zalunci baya dorewa. Az-zulmu la yadumu wa in dama dammar. Zalunci bai dorewa. Idan kaga zalunci ya kai zalunci, zalunci ya kai matuƙa, tura ta kai bango, abin yayi zafi, to alama ce da take nuna ƙarshen zalunci ya kusa. Shi zalunci bai dorewa. Allah yana ruguza zalunci saboda bai san zalunci, bai ƙaunar zalunci. Duk wanda yake da zalunci zai yi shugabanci, ku sa masa ido, zai auka da kansa, ɗan gada-gada zai faɗa gada da kansa ba tare da ya sani ba. Wannan ƙa'ida ce ta wa? Ƙa'ida ce ta Allah madaukakin sarki. Tsakanin Allah da azalumi akan samu jira, amma babu bari. Amma ana iya samu me? Ana iya samun jira, amma bari babu shi. Shi yasa da Allah ya baka shugabanci ko a gidanka da ya kai adalci, in kana so shugabancin naka ya dore, idan ba haka ba sai ka samu matsala. Shine wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithina. Abu na uku da za mu musu inji Allah, za mu mai da su su ne masu gadon ƙasa, za mu karɓi mulkin ƙasa mu danka a hannunsu su.
Zama su ne suka gaje ta. A wayi gari dukkan tanamin da ka gani, gida da ka gani nasu ne, duk katuwar motar da ka gani tasu ce, duk shagon da ka gani damɗan da kaya nasu ne. Karya tattalin arzikin nasu da ake so, Allah ya ce ba zan bari ba. Bayan wannan kuma wa numakkina lahum fil ardi, za mu ba su madafan iko na ƙasa gaba ɗaya zama hannun su yake. Dukkan wurin da sai mai kurjini sai mai daraja yake tsayawa a wurin, Allah yake sai an wayi gari kaga su din ne a wannan wuri, inda Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa nuriya fir'auna, shi kuma azzalumin fir'auna da ya rinka raunana su, yana kashe jama'a su, yana zalunta su, saboda kawai yaya za a iya zama ya riƙe mulki, mulki bai kubuce daga hannunsa ba. Allah ya ce to mu kuma za mu nuna masa wa Hamana da Hamana babban wazirin nashi, wa junudahuma da rundunarsu ta jami'an tsaro da suke amfani da ita suna ta'addanci akan waɗannan masu rauni 'yan kabilar Bani Isra'ila, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su taka ba, ba su zubar ba, haka nan aka rinka yin ta'addanci akan su. Allah ya ce to waɗannan guda uku, da Fir'auna da Hamana da rundunar jami'an tsaron su, Allah ya ce sai mun nuna musu ma kanu ya hazaruna, abinda suke tsoro ba sa so ya faru nan. Allah ya ce sai mun nuna musu suna da rai sai sun ga abin ya faru da idanu. Wannan shi zai nuna maka muhimmancin adalci a cikin shugabanci. Idan baka yi adalci a cikin shugabanci ba, to shugabancin ba zai dore ba. Da Allah ya baka shugabanci ka raba al'ummar ka kashi biyu, ƴaƴan bora da ƴaƴan mowa, to kai ka kirkiro wa kanka matsala. Dan yanzu abin da zai same ka shine ka kirkiro wa kanka faɗa da Allah. Shugabanci yana iya dorewa da kafirci, babu ruwan Allah, ko kai musulmi ne ko kai kafiri ne, Allah yana iya baka mulki. Ina fata mai wannan. In Allah ya tashi ba wanda ba musulmi mulki ba, akwai musulmin da ya ya hana ya ce ba zai yiwu ba? Babu. Allah yana iya ba musulmi mulki, yana iya ba wanda ba musulmi ba. Kuma Allah yana iya ba wanda ba musulmi ba mulki, ya daɗe yana mulki. Allah yana iya yin wannan. Mulki yana iya dadewa da kafirci. Gashi mai mulkin ba musulmi ba ne amma ya daɗe yana yi. Amma da shar'i Allah baya barin mulki ya dore da zalunci. Amma idan mai mulki ya ce zai zalunci, zai zama azzalumi. Babu ruwan Allah da musulmi ne ko kafiri ne. Ko musulmi ne ya ce zai yi shugabanci amma zalunci zai yi, zai rinka zalunta al'umma, zai rinka cutar da al'umma, to Allah ba zai bar mulkin zai dore ba. Duk da kake ganin an tura gaba, akwai lokacin da mulkin zai karye, akwai lokacin da mulkin zai durƙushe. Saboda haka ko da musulunci idan ba adalci mulki bai dorewa, ko da kafirci idan akwai adalci mulki zai iya ne zai iya dorewa. Saboda haka babban abin da ake buƙata ga shugabanni shine abin da ya shafi adalci. Bayan yayi adalci ta wannan fuska, abu na biyu sai yayi adalci ta fuskar isar da dukiyar al'ummar ƙasa zuwa ga talakawan ƙasa. Wannan yana daga cikin abin da wato shugabanni wato magabata a tarihin musulunci suka riƙe. Wannan yasa Allah ya sa wa shugabancin su albarka, wannan yasa Allah ya zaunar da ƙasar su wato lafiya. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai gwamnan da ya taba aiko masa cewa mun tara dukiya a baitul mali mun rasa yadda za a yi da ita. Wai gwamna ne ya aiko shugaban ƙasa, kuɗi ya taru amma rasa me za a yi da su. To wai mu tura musu kasuwa daga Najeriya, ku ga za a san yadda za a yi da wannan kuɗi da suka taru kuma za a san yadda za a yi da su ba. Irin wayannan mutanen da iyaye na Fulani suke kiran su da lokaci ba, masu irin aljihu na wanda bai cika gaba ɗaya. Na'am. Sai na Umar ya ce to ma'aikata da sojoji a biya su dukkan wanda yake da allowance ko fansho ko gratuity a biya su gaba ɗaya. Aka je aka biya gaba ɗaya, aka dawo aka sake aiko masa cewa har yanzu akwai sauran kuɗi, me za a yi? Yace me za a yi sauran kuɗi? Aka ce eh. Yace to har yanzu a je ainihin wato a duba cikin ainihin wato ma'aikata da ake da su wanda ya kamata a ƙara musu albashi, duk a ƙara albashin, musamman sojoji, jami'an tsaro. Aka je aka ƙara, aka aiko masa cewa har yanzu akwai sauran kuɗi, ya za a yi da su? Yace to a je duk matar da aka mutu aka barta da marayu, marayu a sanya musu salari. Aka je aka sanya ma marayu salari, aka ce akwai sauran kuɗi, ya za a yi? Yace ita uwar a rinka biyan ta allowance. Aka je aka biya, aka ce har yanzu akwai saura, ya za a yi? Yace to yanzu abin da ya saura a zagaya duk wani tazuru da tazura da goro da gauruwa da tsulu da tsuluwa da goriki da gorikiya da bundaki da bundaka da gwarangwarmi da duk a haɗa su a wurin da su. Kaga wannan akwai adalci wajen isar da dukiyar talakawa ko babu adalci? Sai na Umar radiyallahu anhu ya taɓa jin wani yaro jariri yana ta kuka, yaro ƙarami.
Sai yayi shiga da ba za a gane shi bai, je ke tambayar uwar, me yasa yaron yake kuka? Tace na yaye shi ne tun lokacin yaye bai yi ba. To ke kuma gaggawan me kike zaki yaye shi lokacin yaye bai yi ba? Tace maraya ne, an kashe babansa a fagen daga, kuma ka san Umar yayi doka ba za a fara biyan maraya allowance da ake biyan marayu ba sai an yaye maraya ya zama yanzu abinci yake ci, a lokacin ne za a fara biyan marayan allowance domin a ciyar da shi. Yayin da nonon uwarsa yake sha a wannan lokaci bai da buƙata a siyo masa abinci, ba za a bashi allowance ba. Sai ta ni kuma ga ina cikin matsala da talauci, shi yasa na yaye shi da gaugawa domin ya fara karɓar wannan allowance. To da yake bai riga yayi kwari ba, shi yasa yake kuka da daddare yana hana mutane bacci. Sai na Umar daga wurin ya fara kuka har office. Yace ni na ɗauka na taimaki marayu, ashe kashe su nake ban sani ba, ashe ina sa ana yaye marayu lokacin yayin su bai yi ba. Washe gari dokar da ya fara badawa a office shine daga yanzu maraya daga lokacin da aka haifo shi a fara biyan shi wannan salary har zuwa lokacin da zai zama baligi. Wannan dokar daga rana aka canza ta, saboda ana buƙata kowa ya zama an isar masa abin da ya kamata a isar masa. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ga Yahudi yana bara, ya ce ma an safna ka ban maka adalci ba, ya za mu karɓi jizya a wajen ka sanda kake matashi, yanzu kuma bayan ka tsufa mu barka kana bara. Yace a lissafin me zai ishi wannan ba Yahudi abinci da sutura da magani da komi na wata ɗaya, idan wato daga nan a sa masa salarin abin da zai ishe shi duk wata a ta biyan shi salari har zuwa lokacin da zai karasa rayuwarsa. Wannan saboda adalci na ne, adalci na musulunci. Sai na Umar ya wuce wani gida ya ji yara suna kuka, ya shiga cikin gidan ya samu matar gidan, me yasa yara ke kuka? Tace yunwa ne. Yace to ai na ga kin dora abinci a tukunya. Tace ba abinci ba ne. Menene? Tace ruwa ne na dora na sa duwatsu a ciki, ina ce musu abinci ne su jira abincin ya kusa, da haka da haka har in samu bacci ya kwashe su, ni ma sai in sauke tukunya sai in kwanta in bacci. Sai na Umar hankalin sa ya tashi, ya ce jira ni ina zuwa. Da kansa ya kama hanya ya je Baitul Mali, ya ɗauko mai da buhun gari. Yaron sai ce bari in ɗauka maka ya amiral mu'minin, kana shugaban kasa ka ɗauki buhun gari? Yace zaka ɗauki nauyi na a ranar tashin alkiyama? Yace ba zan iya ba. Yace to kauce ka bani wuri. Haka ya kinkimo buhun gari a bayansa, ya zo gidan, ya ce ke kauce, ya tuka tuwo, ya yi miya, yaran su yi bacci, ya ce a tado su. Aka tado su, yana ɗiban tuwo a hannunsa, ya haka haka da tuwon ya girgiza hannunsa har tuwon ya sanyi, sannan ya ba yaro a baki, yara suna ci. Sai da yaran suka ci suka ƙoshi, yara suka fara dariya. Uwar tana mu da kai ma Allah ya ba amirul mu'minin, ai mu da wani farin ciki. Ai ka kai Umar din ma dace. Yace ga halin da muke ciki, shi yana ta yana bacci, ba ta san Umar din ba, sai ba ta gani shi. In tai magana sai magana, ya ce ya haƙuri, sai dai ci gaba da faɗin alkhairi akan Umar, alkhairi ko muka sani akai. Bayan yara sun je sun koshi, ya ce to gobe ki je ki same ni a ƙofar amirul mu'minin a fada shugaban kasa, saboda mu ga yadda za a yi. Kace Allah ya maka albarka, an dai da irin kun kusa da shugaban kasa ai dole a samu canji. Wace gari ta kama hanya ta zo, tana zuwa sai ta zo ta same shi. Bayan sun gaisa ta ce masa ina amirul mu'minin, to ina shugaban kasan yake? Fa qala Umar ana amirul mu'minin. Umar ya ce mata ni da amirul mu'minin. Ta ce kai wa yaya na to waje shugaban kasa ya tuka yayan ta to. Saboda sun san mas'uliya da ke kansu, sun san nauyi da ke kansu. Wani zai iya cewa Najeriya za a iya yin wannan, za a iya yin fiye da wannan a Najeriya, dukiyar da Allah ya ba a Najeriya. Wannan ƙasar tamu ba a taɓa samun ƙasa a duniya da Allah ya bulbula mata arzikin da ba san kai ba kamar wannan ƙasa. Duk yawancin ƙasashen kaji arzikin da su balle ɗaya ne. Najeriya fa Allah ya ba ta arzikin da ba ma san kai shi ba. Ka zagaya ƙasashen duniya, ƙasar Mauritius da rake aka riƙe ta. Rake. Banda rake ba abin da suke da shi. Rake. Amma da wannan raken a riƙe ƙasa ba a ɗauke wutar lantarki. Tashi daga nan je ka Burkina Faso. Burkina Faso duk wata hanyar tattalin arziki gaba ɗaya ba su da ita. Motoci da ke tasowa daga Mali ko daga Senegal ko daga Cote d'Ivoire ko daga Ghana ko daga Togo su ratso ta ƙasar su tafi zuwa Niger don a kawo kaya Najeriya ko wayannan ƙasashen. Ɗan harajin da suke karɓa a wayannan motoci shine kaɗai rabano na ƙasar. Wannan harajin da suke karɓa. Amma je ka gani kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci. Ba N101, mu har N000 akwai. Wannan shi yake nuna muku girma da mas'uliya da nauyi da Allah madaukin sarki ya dora wa duk wanda Allah madaukin sarki ya bashi ne ya ainihi wato bashi shugabanci. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ga jaki ya tuntube sai hankalin sai ya tashi. Aka ce Amirul Mu'minin me ya hada ka da jaki kuma dan jaki ya tuntube ya ranka zai bashi. Sai ya kalle su ya ce ku saurara ku ji. Jakin ba dan kasa ba ne, ya kace dan kasa ne.
Yace to law asarat baglatin fil Iraqi la khashitu an yus'ala anha Umar yawm al-qiyamah. Ba a nan Madina headquarter ba, a Iraki da jaki zai tuntube sai na ji tsoron kada Allah ya tambaye ni a lahira ya ce dan me yasa ba masa kwanta ba. Tsakaninku da Allah, da jaki zamanin Sayyidina Umar da ɗan Najeriya, wa ya fi samun jin daɗi da kula? Jaki ya fi samun jin daɗi da kula. Wannan ita ce karantarwa ta Islam. In ka ga musulmi ya yi shugabanci bai ɗabbaka wannan ba, bai san addini ba ko kuma san zuciya ya same shi. Ana so kai adalci wa kowa da kowa, da talaka da mai kuɗi, da naka da ba naka ba, da ɗan addini ka da ba ɗan addini ka ba, kowa, da ɗan yankin ka da ba ɗan yankin ka ba, duka musulunci ya ɗora maka kai adalci. Sannan kuma kai adalci akan abin da ya shafi tattalin arziki. Sai na Umar radiyallahu anhu yana khalifa, baya da lafiya, sai likita ya rubuta masa magani, amma maganin da zuma ake sha. Sai na Umar bai da zuma, bai da kuɗin zuma. To ya za a yi? Sai aka ce masa ai akwai zuma a baitul mali. Sai ce a to alhamdulillah, yanzu a tara masa talakawa a masallaci ya roƙe su, in sun amince a ɗebo masa ya sha magani. Aka tara talakawa a masallaci, sai na Umar radiyallahu anhu ya miƙe ya ce to ban da lafiya, likita ya rubuta mun magani ga shaida, amma maganin da zuma za a sha, ban da zuma, ban da kuɗin zuma, amma akwai zuma ku talakawa a baitul mali, kun yadda in ɗan tsakuro in sha magani da ita? Aka ce ya amiral mu'minin, gaba ɗaya mun amince. Sannan aka ɗebo masa zuma ya rinka shan magani, kuma Allah ya bashi sauƙi. Yanzu ya warke, amma zuma da aka ɗan tsakuro bata kare ba, akwai ƴan saura. Matar Sayyidina Umar, first lady, tace to wannan yanzu ba dan shanye mana, ni kuma dan tsinka ya huda tunda da ya riga an baka. Yace ke an bani da dai sha magani, kuma na sha maganin da warke. In na baki kika shanye, yana jin tsoron abin ya zame mana matsala a lahira. Mu rufa kanmu asiri, mu mai da ita baitul mali. Ina aka mai da zuma? Baitul mali aka mai da ita. An zo ana rabon ganima ta turare, sai ya zama cikin masu rabawa akwai matar Sayyidina Umar a ciki. To in ka zo raba turare ya da kai sai ya taba hannunka. Da ya taba hannunka sai ta goge a dan kwalinta. Da daddare ya matso kusa da ita sai ya kashin turare. Yace ya nake jin kashin turare? Ta ce a turaren da muka raba ɗazu to ya dan jijjiƙa mun hannu, to kaga da ai asarar sa shine na goge a jikin dan kwali. Yace a dan kwali gidan ce, ya ce mun samu matsala. Sai ce ya ce na ji tsoron Allah ya tambaye mu a lahira. Ya za a tace kawo dan kwalin mu wanke shi mai istighfari ko Allah zai yafe mana. Ya karɓi dan kwalin yana zuba ruwa yana wankewa, in sun suna ji akwai sauran kashin turare. Kai ƙarshe sai da ya rinka tuda dan kwalin a ƙasa yana maka ruwa, sai da ya ji warin ƙasa yake ji a dan kwalin ba jin ƙarshen turare. Sai to daga yanzu mu kama kuma istighfari mu ga abin da Allah zai. Wannan zai nuna muku yadda suke taka tsantsan a wajen wato lura da ainihin dukiyar al'umma. To mu yanzu za ka wannan shugabancin ma an kai wasa talakawa za su fara zagin ka, to sai kai dan kankan ne, kai baka sakewa. Na'am, addinin musulunci abin da yake buƙata yana fifita maslaha amma akan wace irin maslaha? Akan maslaha kasa. To duk sanda shugaba ya tsaya tsayuwar daka ya zama na zai iya tsare dukiyar al'umma, to shi kuma Allah zai taimake shi, zai sa ma'aikatansa Allah zai jefa musu tsoronsa da kwarjininsa, ba za su iya satarwa. Sannan talakawa a ƙasa Allah zai cusa musu wato ƙarfe yadda za aka yi, amma za ka ga ba a sata, ba a fashi da makami, duk irin waɗannan abubuwan Allah zai hana a yi a cikin al'umma. Saboda shi shugaba ya ne ya kame hannunsa, albarkar zuciyar wannan shugaba sai Allah ya tausaya wa talakawa. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz wata rana yana cikin ofis da dare yana aiki da fitila a kunne, sai ga ɗansa ya zo ofis ɗin. Da ya zo ya samu babansa khalifa kenan da sauran jama'a, sai ce mahaifiyata ce ta aiko ni. Sai ce to da ka takar ka faɗi saƙon. Sai ya kashe fitila. Akwai wata fitila a gefe ɗaya kuna, ya ce to faɗi saƙon. Ya ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. Shi to shi kenan, ka ce ka gaya mun, tafi abunka. Bayan yaron ya tafi sai sake kashe wannan fitila sai kuna da mutanen da ke zaune a wurin sai suke gagara daurewa. Suka ce khalifa ya kake sauri kashe kashen fitila da kunne kunnen fitila? Yace ku gane abin da ya faru ba? Suka ce eh. Yace yanzu wannan yaron da ya zo ɗana ne, ya zo min da matsalar gidana, matsalar iyalai na, ba matsalar da ta shafi aikin gwamnati ba. Ita kuma wannan fitilar da ya samu a kunne, kananzir ɗin da aka sa a fitilar da kuɗin talakawa aka saya dan a musu aiki. In na saurari matsalar gidana da hasken fitilar da kananzir ɗin kuɗin talakawa da na ci kuɗin talakawa ba bisa haƙƙi ba. Wannan ne dalilin da ya sa na kashe ta. Ita wannan da kuka gana kuna daga baya da kuɗi na sai kananzir ɗin na zuba saboda irin wannan in ta taso. Na saurari matsalar gidana da hasken fitila ta kananzir ɗina.
Yanzu na gama matsalar gidana, za a ci gaba da ta gwamnati, sai na kashe kuma yanzu na kunna ta gwamnati, sai a ci gaba da yin aiki. Kun san harkar nan tana da hatsari a wajen Allah, sai an hada da taka tsantsan. Sai suka tsaya suna kallon sa, suna ganin abun mamaki. Wai ba zai iya sauraron matsalar gidansa alhali bai talaka da zubin kuɗin talakawa ba ne. To da Allah ya bashi irin wannan taka tsantsan din, sai da aka kai matsayin a ƙasar ba a kama musulmi barawo ba, a kama wani yayi sata, sai Allah ya jefa kwarjini a cikin zukata, sai da aka yi matsayin da kura da akuya za su yi kiwo, kura ba ta iya taɓa akuya, kura ba ta iya taɓa akuya. Imamu Suyuti ya kawo a cikin littafin sa Tarihul Khulafa, lokacin da wani balarabin ƙauye yana kiwon tumaki, sai kura ta kama mashi tinkiya, sai aka ga yana kuka, sai aka ce kukan ne kake saboda tinkiya da tumaki da Allah ya baka? Yace wallahi ba asara tinkiya ne yasa da kuka ba. Aka ce me yasa ka kuka? Yace ina jin tsoron kada Allah ya yi wa khalifa rasuwa, domin a zamanin gwamnatin da ba mu taɓa ganin wannan ba. Ana komawa headquarter, abin da aka fara samu shine Allah ya karɓi rayuwar Khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Sai da ya mutu kura ta fara kama akuya. An ce kalmar ƙarshe da ya faɗa da zai mutu bayan kalmar shahada shine tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Gidan lahira muna sa shi ga waɗanda ba sa neman girma da ɗaukaka ta duniya, ba sa yin ɓanna a bayan ƙasa. Ƙarshen ƙwarai yana daga masu takawa. Da wannan Allah madaukakin sarki ya ba su ikon cikawa. Lokaci yayi, an mun samu lokaci yanzu yi magana kan adalci ne kawai a mataki na gwamnati. Akwai buƙatar mu yi magana akan adalci a mataki naka na mai gida, a matsayin mata da 'ya'ya da Allah ya baka. Ya za ka yi adalci tsakanin su? Mai mata dai sai ce to mu babu da matsala, Allah ya sa ita ɗaya ce, domin an ce fa in kishin Allah ta abidu. Kai ma akwai adalci da shari'a musulunci ta dora a kanka da za a maka ita din wannan kwara ɗaya can sai ka ce idon besfa, kai ma akwai abin da za ka yi. In Allah ya ba mu iko za mu tattauna akan wannan. Kar ka ce yau kan ba mu samu matsala ba, su gwamna da su shugaban kasa da su honorable yau, to kai ma tana isuwa kanka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu yan uwa suna daga hannu domin tambaya, amma liman ya iso a nan gurin za mu dakata.